Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ta yi halinta. Gaskiya ta yi halinta, kuma abin da ake gudu ya faru, duk da dai Allah ya kiyaye. Idan ba a manta ba, a baya mun sha kakkawo muku program wanda mutane daban-daban da mu ma muka yi akan wani mutumi da ake kiransa da suna Malam Zaki, da ake ganinsa a kafafen social media, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram da sauran social media, wanda wannan mutumin yake fitowa da zummar cewa wai shi malami ne. Yana fitowa yana damfarar mutane, yana ƙoƙarin damfarar mutane, wasu ma ya daddamfare su da yawa da zummar cewa wai ka ba da kuɗi ya maka kuɗi, kuma yana danganta kansa da cewa wai shi ɗan ɗariƙa ne. Wai fa za ka ga wani lokacin ya a ɗakunan sa da hoton Shehu Ibrahim, amma kuma maƙaryaci ne, ƙarya yake, ba haka ba ne ba. Inda yake damfaran mutane, za ka ga yana yin wasu abubuwa, za ka gan shi da wasu abubuwa na ƙulumboto, yana cewa mutane su kawo kuɗi ya yi musu kuɗi. Wasu mutanen kuma saboda tsabagen son zuciya irin nasa da son lalle wai sai sun yi kuɗi ko ta yaya lokaci ɗaya, sai ka ga mutum ya ji ya kai kansa ya ba wannan mutumi kuɗaɗe wai da zumma ya masa kuɗi, kuma mutumin nan sai ya gudu. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku wata baiwar Allah wanda ta haɗu da shi Malam Zaki ɗin nan a Facebook, suka dinga magana. Malam Zaki ya gaya mata cewa lalle ta kawo kuɗi ya mata kuɗi. Suka dai sa'insa da shi, suka dinga sa'insa da shi akan harkar ta ya ce za a ya damfare ta ya ba da kuɗin. Ƙarshe kuma Allah ya taimake ta, bai yi nasara ba. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don jin yacce wannan baiwa Allah ta bayyana abin da ya faru, ba don komai ba don al'umma su kiyaye. Ku kula da irin wa'annan mutanen marasa mutunci, 'yan damfara, masu fakewa da bayan Allah shehinne, suna zuwa suna damfarar mutane, suna cin amanar mutane, suna abubuwan da bai dace ba. Insha Allahu ga baiwa Allah nan za mu sada ku da ita, ku ji ku sha abin mamaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haka ɗaya ina yawo cikin Facebook sai na yi karo da Malam Zaki, wai shi kuɗi yake yi. A'a, na ce to bari in shiga. Ina shiga sai na yi mishi salam a Messenger. Ina yin salam sai ya ce ya tura min da number wai mu yi magana WhatsApp. Sai ban ki ba, bai yi kasa a gwiwa ba. Na neme shi a WhatsApp, ina neman shi, kafin in neme shi kamar yana Allah Allah, ina salam aka yi min reply. Ana min reply sai na ce, sai ya ce taimako na zai yi, da turanci kenan. Sai na ce mishi eh, ina neman taimako. Ya ce su suna yin kuɗi kaza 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 kaza. Na ce to na gode, zan nunnuna muku. Shikenan, ina cikin yin haka, ina cikin yin haka, sai ya ce mun, sai ya tuttura mun abubuwa, ya tuttura mun abubuwa kamar haka, kamar wannan haka ya tura mun, ya ce mun gashi wannan, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga kuɗin da zan bayar ga abin miliyan kaza, ga kuɗin da zan bayar a miliyan kaza, ga kuɗin da zan bayar a miliyan kaza. Sai na ce mishi a'a, ni kan ai ba da kuɗi, da ina da kuɗi kamar yadda ka faɗa ɗin nan, ai da ban nemi a yi min kuɗi ba, ni talaka ne putus, ₦5 ba ni maganin shi. Ƙarshe ma sai na zo na mishi ƙarya dai, na ce mishi ni kan mijina ya mutu ya bani da yara biyar, ba ko sisi, ba da kuɗi, ba da kaza kaza, abin da mu ci ma ya mana wahala. Ya ce wow, irin ya tausaya min ɗin nan, ya ce Allah sarki, kaza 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 kaza. To bai da matsala, in bashi 30,000 zai mun miliyan 10. Sai na ce 30,000, idan na da 30,000 ai dan siya abinci mu ci da yara, ba in bayar a yi mun kuɗi ba. Ai abin da yasa ina neman taimako, ka ce kana taimako. Sai ya ce mutum nawa ne gare ni, nawa ne gare ni, ina da nawa a hannuna? Sai na ce mishi ni ka wallahi ba da ko sisi, ba da ko sisi gaskiya. Sai na ce mishi amma ina da 2,000. Ka ji mutumin ga wato in tura da 2,000 ɗin zai yi mun kuɗin. Sai na ce to shikenan, bari in nema 2,000, 2,000 ma sai na je na ara, ba da ko sisi. Sai ce shi fa zai taimake ni ne fa, zai taimake ni ne, wallahi ya taimake mutane da yawa, kaza kaza, kwalban turare ma 70,000 ake sayar da shi, waye ya mutu ya dawo, meye me ya mutu ya dawo, in tura mishi kaza kaza kaza. Na ce to shikenan, zan tura maka, amma bari in je yi fafutuka in nema. Mutum ya dinga damuna da kira, ni fa nake neman taimako, ni nake neman taimako, ni ya kamata in dame shi, ba shi ya kamata ya dame ni ba. Yana ta kan damuna. I no see your alert, I no see your kaza kaza. Sai na mishi ƙarya, na ce mishi na tura da kuɗin. Na ce mishi na tura da kuɗin, sai ya ce mun tura mishi da proof. In tura mishi da proof ɗin kuɗi na tura. To akwai wani kuɗi da na tura ma wani cousin ɗina da ya ce da Allah taimaka mishi tura min, sai na ce to kuɗin ma na sa nema a tura min. To sai aka tura min da receipt ɗin kuɗin na tura, sai na tura mishi da wannan receipt ɗin. Sai ya ce min ni zan rena mishi wayo, ni zan mishi rashin hankali, ni zan mishi wulakanci, eh, ni da mishi wulakanci. Shi fa taimako na ce ah to tun da aka taimake ni ka taimake ni mana, ni na ce ba da kuɗi. To magana nan da yake gaya muku tun shekaran jiya muna ta kan fafata, ban blocking din shi ba, bai blocking ɗina ba. Bi na yake da in bashi kuɗi, in bashi kuɗi, dun tsinin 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 tsinin, in ji Hassan Makeup ya bar mu da saran tsinin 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 barin da ya ƙara saba. Inda gaskiya kana kuɗin ba za ka ta bin mutum, mutum ya ce shi talaka ne bai da ko sisi, taimakon Allah da Annabi ne, ba na damfara ba na cin kuɗi ba. Wallahi kana taimaka mutum ɗan shegiya, amma inda ka taimaka min ɗin da ka turo min da kuɗin da ina buƙata. Ya ce mu wai in buɗe bakko in ka samo manyan, in je in siya manya manyan bakko guda biyu. To ni ba tura maka da ko sisi ba, ka ce je siyo manya manyan bakko guda biyu. Sai na ce ah to sai na ce Mariya ta ce na ci kila fa taimako na dai da gaske. Mariya mu ma da muka fishe son banza. Mariya to momi dan bakko da kayan dauɗa guda biyu da muka tara kayan dauɗa ciki. Mariya ta zazzage kaya a ƙasa. Mariya ta zazzage kaya a ƙasa da cikin wallahi ƙarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariya ta zazzage kaya a ƙasa tana zazzagewa. Shi kenan sai ya ƙara kira na. Da ya ƙara kira na ya ce mu je mu du. Mariya na min kitso da daddare fa. Mariya na min kitso ta ce mu je, ya ce mu je mu du. Mu ja zip. Mu ja zip ɗin jaka. Mu ja zip ɗin jaka. Mu ja zip ɗin jaka mu ɗauki kuɗi. Mu je mu ga kuɗi. Mariya na bige ni. Mariya na bige ta. Ina da jiki, na yanke jiki na faɗi na ce oh, a kan kuɗi nan zan mutu. Tana duba ta ce momi ɗan bura ba ku. Ta ce momi muna nan muna kisa muna ta shirya abin da za mu yi. Ta ce momi in yi muka ga kuɗin nan miliyan 10 me za ki yi? Na ce abu farko da zan miki Mariya, zan ɗauki miliyan 2 in je siyo miki duk wani abu wanda kike buƙata wanda ba mu siya ba na auren ki, shi ɗaya zan siya miki. In siya miki babban iPhone ɗin nan na 400,000 ko mi. Ta ce don Allah wa miki alkawari. Na ce ko na miki alkawari. Ci na miki alkawari Mariya, zan siya miki su. Wallahi zan siya miki su, ni ma zan siya na iPhone babba. Kin gani sai in zo haɗa kayan sana'a na, in bubbuɗe ko ina, duk wani social media in bubbuɗe shi, in ringa posting ɗin kaya. Kin ga arziki ya ci ubanna da kai mutumin na, ai na ji an ce yana taimako kaza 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 kaza. Muna cikin wannan magana fa haka ɗewa mu je mu buɗe bakko ba wanda na bige wanda wannan. Ina ta lissafi talauci na kare. Duk haka malam zaki Allah ya tsine maka albarka. Ya zo turo min da turaruka, ko menene, ko menene jinnu, me du'a jin ko mina na dai jinnu ne, gashi nan dai ga turaren nan yanzu gashi nan. Ya riga tura mana da har da ID card ɗin shi, har da waye waye ɗin shi duk ya tura mana. Ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka dai ci amanar mu. Allah ya taimake ni dai ba mu tura maka da ko sisi ba. Domin ba mu da shi, na ga uban waye ba ni kan da in tura maka da kuɗi wai domin ka yi min kuɗi. Na rantsa da Allah gwara in yayyage shi in zubar da shi, na san asara na yi. Eh, na san dai asara ne, ko in ba ɗan yaro ƙarami ya yi wasa da shi, da dama ga Raihan iya yage kuɗi a cikinta. ₦10 ko ₦20 ko nawa in ta samu a kasa ita ɗaukawa take yi. In na ajiye shi akan gado sai ta ɗauka ta wasa da shi ta yayyage. To gara in bar mata su ta yi kaca kaca da shi. Na sai eh asara ne da na ɗauka wai in tura maka. Ni shagiya in ji ɗan daudu.
Yan wahala kawai, matalauta kawai, kuna yawo kuna talauta mutane, yan bura uba. Yanzu haka akwai wanda suke biye muku har su ringa tura muku da kuɗi. Daga ƙarshe su ce Allah ya isa. Bai Allah yau to Allah ya isa me bayan kai ka cuta kanka, mungun son kuɗin ka ya kai ka ko mungun son kuɗin ki ya kai ki. Akwai ɗan shegiyan da haka ɗaya da ka tura da 5,000 ko 30,000 a maka miliyan 20. Tsakani da Allah, in mai hankali, in mafaɗin magana wawa ne, mai jinta ya kamata ya zama mai hankali. Bai kamata a ce mai jinta ya zama wawa ba. Kamar ya lalle ka ana kuɗin aljannu, amma a gaban ka za a yi a baka katayya, ba a bayana ba. Ni in da a yi mun haka nan, sai dai a yi mun a gabana ina gani, ko ka gaya mun addu'a in yi abina in yi in ga kuɗin nan a wuce gurin. Saboda Najeriya yanzu dole ma mutum ya san yadda zai yi kuɗi yanzu. Ko ka yi maita, ko ka yi sata, ko ka yi zina, ko ka yi caca, ko ka yi wani abu. Allah Ubangiji ya tsare mu da ko guda ɗaya. Mun tsaya da Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar shi zai kare mu a duniya da lahira gaba ɗaya. Allah ya raba mu da wannan, Allah ya raba mu da wannan kuɗi. Allah ya ba mu halak ɗinmu, malak ɗinmu, zufan mu, Allah ya ba mu shi domin fiyayyen halitta Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, dan Annabi, duk wanda ya gama kallon bidiyon na ya mun comment da sallallahu alaihi wasallam. Na bar ku lafiya.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacce ta kasance tsakanin wannan mata baiwar Allah da ita da wannan ɗan damfara wanda ake kiransa da suna Malam Zaki, wanda duk wanda yake bibiyar harkar social media irin su Facebook, YouTube da sauransu zai dinga cin karo da wannan malamin yana tallata kansa, ko in ce wannan bokan, ba wai malami ba, don boka ne ɗan damfara. Zai dinga cin karo da shi yana cewa yana ba da magunguna kuma yana yi wa mutane kuɗi da sauransu. Sai suna fakewa suna zaluntar bayan Allah. Kaga wannan bawan Allah ya ɗauko, wani lokacin ya ɗauko hoton Shehu Ibrahim a cikin ɗakinsa, ƙaton hoton Shehu Ibrahim ya ajiye don ya damfari mutane da shi, wanda Shehu Ibrahim babu ruwansa, bai koyar da wannan ba. Saboda tsabagen zalunci, ka ɗauko hoton Shehu Ibrahim ka ajiye don mutane su yadda da kai, ka fito kana damfarar mutane, kana cewa za ka yi musu kuɗi, za ka yi musu asirce-asirce da sauransu. Wannan mutane su gane su kiyaye, wannan mutumin ɗan damfara ne. Kada mutane su dinga kai kansu ga irin wa'annan mutanen. Wallahi ƙarshe duk wanda ya je ya kai kansa ga irin wa'annan mutanen, shi ya cuci kansa. Yaya ma za a in ban da raina hankali mutum ya ce wai ka kawo kuɗi ya maka kuɗi, wai ka kawo kuɗi ya maka kuɗi? A ina aka taɓa irin wannan? A ina aka taɓa jin irin wannan in ba damfara ba? Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da faɗawa hannun irin waɗannan 'yan damfarar mutanen. A dai kiyaye mutane. Malamai da dama sun fito sun yi magana akan wannan mutumin, kuma mun sha kawo muku malamai sun yi magana akan wannan mutumin. A kiyaye da shi da ire-irensu, suna nan da yawa sun bazama, so suke su cuci mutane, su zalunci mutane ta kowane hali. To Allah ya tsare mu daga sharrin su, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.